Wato jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya min sharing ɗinsa, musamman 'yan Nijar. Yau zan nemo ta alfarma a gun shugabanninmu masu albarka, wato gwamnatin sojan Nijar kenan. Wato musamman ga shugaba mai albarka, shugaba adali, shugaban da ya zo domin ya ceci ƙasa kuma ya ceci 'yan ƙasa, kuma shugaban da ya zo ya kwato 'yancin ƙasa kuma domin 'yan ƙasa su amfana da ƙasa, wato dai aikin gida ne ga baki ɗaya. To a bisa dukkan alamu dai mun ga kiran da shugaban matasa, ko kuma ce shugaban zaman lafiyan Afirka, shugaban zaman lafiyan Afirka, wato ambasada, wanda ba wai na Nijar ne kaɗai ba, na Afirka ne, saboda mun ga yadda yake ziyara ziyara a cikin Nijar, kuma ya tsallaka ya shiga Najeriya ma yake ta ziyara ziyara, wanda duk wanda yake kallon, yake bibiyan ambasadan zaman lafiya na Afirka, wato na Nijar, ya tabbatar da cewa shi ba wai yana ƙoƙarin haɗin kan Nijar ba ne ko kuma da 'yan Nijar, yana ƙoƙarin haɗin kan Afirka ne baki ɗaya. Shugaban zaman lafiya da ambasadan zaman lafiya ya yi kira a kwanakin baya ta kowane ɓangare, kuma gwamnati mai albarka, gwamnatin Tchiani, ta duba masa. Asali ma duk inda zai je taro da kuma kira da za a yi akan zaman lafiya da kuma kira da za a yi akan wasu buƙatu na talakawa, ana ba sa matakan tsaro kuma ana ba shi damar ya yi wannan taron a duk inda yake so ya yi a Nijar, ko da ku a cikin daji ne. To akwai wani korafi guda ɗaya da sama da shekara ɗaya muka ga ambasadan Nijar zaman lafiya yana ta yin sa, wanda za a iya cewa dai ya yi roƙo da safe, ya yi roƙo da dama, ya yi kira akan cewa a duba wa gwamnatin Tchiani, wato gwamnati mai albarka ta sojoji, ta duba irin matsaltsalin da suke faruwa musamman tsakanin masu layukan waya, wato kamar irin su Moov, su Airtel da Zain da kuma Orange, wato na Nijar kenan. Wa'annan layuka dai duk wanda yake cikin Nijar ya san da su, kuma ya san yadda suke azabtar da mutane da tsadar data, wanda kowaye ko ɗan Najeriya ne ya je ya tabbatar da cewa ana azabtar da su a tsadar data. Wanda shi ambasada da kansa, na ga wani bidiyon sa da yake cewa a duk wata bai kashe kuɗi ba a datarsa kaɗai, yana kashe jaka 200 zuwa jaka 180. Wannan yana daɗe ta a data kawai. Kuma duk wanda yake Nijar ya tabbatar da cewa jaka 200 fa ba ƙaramin kuɗi ba ce, salaran wani ne, wallahi salaran wasu ce jaka 200. To ana ta kira akan cewa a ɗan sassauto, kamar wanda yanzu ina tunanin cewa a duk Afirka ba inda ake tsadan data sama da Nijar a duk yanzu. Wanda kuma wannan datar majority mu ne muke amfana, mu ne ya shafa, saboda duk inda ka ji an ce data zaka tabbatar da cewa matashi ne wanda yake da babbar waya ko dan gwagwarmaya ko dai dan wani business. Kuma haraka yanzu ta zama ta kasuwanci, ta business gabaki ɗaya, sai dai da wannan datar da muke yi. In sako kake so ka tura, dole sai da wannan datar. In komi zaka yi dai. To shine muke roƙo gwamnati mai albarka, gwamnatin Nijar, ta yi kira ga wa'annan 'yan layukan, wato wanda lissafo muku da Airtel da Moov da Orange da dai da Orange da sauransu, su yi kira a zauna da su, a yanke musu ka'ida ga yadda za su dinga sai da data. Idan kuma suka ƙi yadda, duk da dai an musu sun ƙi yadda, to shugaba mai albarka, shugaban ƙasa, zai iya koran su ma baki ɗaya, tunda daman na Faransa ne, kuma kafin ma su ɗin an kori waɗanda suka fi su. An kuwa kamfaninnika da yawa na Faransa, mun tabbatar da cewa gwamnati mai albarka ta kore su baki ɗaya. To barantana kuma su. Kuma a yau idan shugaba ya niyya, wato shugaba Tchiani da shi da sojojinsa masu albarka, idan suka yi niyya za su iya zuwa kowace ƙasa, ko kuma za su iya ƙirƙiran sabis ɗinsu da kansu, ko kuma ma su gayyato wata ƙasa, a'a China ce, ya Rasha ce, a'a Iran ce, a'a ƙasashen dai da ba su haɗa alaƙa da wa'annan turawan ba, su zo su kafa kuma su saida a yanda ake so a saida. Duk ma ba kai a yanda gwamnati ta sa kuma take so a saida. To ya kamata a gane cewa shi harkar midiyan nan, wato ba wai yan zage-zage ko kuma masu yaɗa batsa ko kuma a mujauratun su kasuwancin ma na ƙasa na duniya gabaki ɗaya allaka daga wannan datan ne. Kowa yana so ya ɗan yi alaƙa da shi, yana so ya shiga duniya, yana so a kamar yadda ake ƙoƙari a taimaki kowane ɓangare talaka ya samu sauƙi. To muna kira ta wannan ɓangaren ma gwamnati mai albarka ta sa baki, ko kuma ce ta sa ido akan kiran da ambasada ya ci gaba da yi mata sama da wajen shekara ɗaya akan a duba a rage kuɗin datan nan, saboda yanzu kaf Afirka a gaskiya ba inda ake tsadar data wallahi sama da Nijar. Dan wa'annan da kuke gani wasu 'yan Libya da 'yan Turai ɗin nan, wallahi duka mu jauratun idan muka gaya muku yadda muke amfani da data, mu kusan kyauta muke amfani da data, mu san mu sa kuɗi ba. Tunda gida ma akwai wifi, idan ka zo shago da wifi, sai dai kaga dama kawai ka sa kati saboda kiran waya. Kiran waya ma sai akwai service din da akwai line, akwai datar da zaka yi wanda kira kowane layi a cikin ƙasa zaka kira har sai wata ya ƙare, kuma a sauƙi. Ba mu ma san me tsadar data ba. To mu 'yan Afirka mu jauratun mu tsadar data yana damun mu. Duk da Najeriya ana cikin tashin hankali, akwai abubuwa da yawa da suke damun mu, amma za ka samu mun fi Nijar sauƙin data 100%. To.
To shine muke kira kuma duk waɗanda kuke ganin su na Libya nan, na ina na ina nan, yau idan mutum ya sake ya dawo gida Najeriya, ya dawo gida Nijar, wallahi ko ya daɗe yana posting, za ka ga bai wuce ɗauki wata 1 wata 2 ba, sai dai kuma daga nan jifa jifa, ba don komai ba ne saboda tsadar datan ne. Za ka iya kashe 100 jaka 200 ne a wata ko kuma jaka 150, duk ba za ka iya ba. Saboda haka muna kira ga gwamnati mai albarka, don Allah ta dubawa 'yan ƙasa, ba wai 'yan waje waɗanda ake ganin su kullum a midiya ba, a su sai riga sun tsallaka suna cin albarkacin wata ƙasar ne, kuma su kusan kyauta suke yi. To a duba wa 'yan gida, wanda akwai waɗanda suke so su taimaka wa ƙasa, akwai waɗanda suke so su ceci ƙasa, akwai wanda suke so su kawo ci gaban ƙasa ta dalilin datan nan, akwai kasuwanci ga baki ɗaya. To a duba wa matasa, a sauƙaƙa wannan abin da yaro da babba da budurwa da matasi da ɗalibai da kowa yake dogara da ita. Karatu ne za ka yi da ita, neman kuɗi ne da ita, bincike ne da ita. To kuma sannan a duba yanayin ƙarfin da ƙasar take ciki, a duba, a sassauta, a sauke wannan abubuwan. Ya shugaba mai girma, wato shugaban sojoji gabaki ɗaya, shugaban sojoji gabaki ɗaya, za mu iya cewa a General Tchiani, dan Allah a duba kiran ga ambasada yake yi, a dube shi. Saboda haka a ci gaba da yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Wato jama'a, duk da dai kun ga wannan bidiyon da na sa muku a ƙasa na, ba zai in sa muku sounds ɗin ba, duk da dai na riga na san kun san sa kuma kun gansa, shine yake trending tsakanin jiya da yau kenan. Wa'annan mutanen da kuke gani su ne asalin 'yan Zamfara wanda aka yi garkuwa da su, su wajen 200 wanda suke faɗa, sun faɗi sunan garuruwa da kuma sunan ƙauyuka. A ciki dai duk wanda ka gani ka tabbatar da magidanci ne mai iyali da kuma rufin asirinsa, kuma sannan manoma ne. Amma gashi nan an zo an musu tiki an ɗaure su, ga mata nan an je an zubar da su a gefe, wanda wa'annan 'yan ta'addan da suka kama su, duk yarinyar da suka ga dama ko kuma duk yadda suka ga dama, ko da matarka ce, in dai a wannan gurin ne, za su iya tashin ta su zagaya da ita baya su yi amfani da ita. Kuma ko da uwar mutum ce, abin da za su yi mata kenan. Kai ko da kanwarka ce, in dai kana wannan gurin, a gaban ka za a tare da ita, a shiga da ita, a je amfani da ita kana kallo. Wai dan girman Allah, mu 'yan arewa, me kuke so mu ne? Me kuke so mu zama ne wai? Me kuke so mu yi ne? So kuke mu ɗauki bindiga mu fito na fito da gwamnati ko me? So kuke mu yi mu jawo mu nema kan mafita ko me ne? To wallahi ana da dab da mu ɗauki mu jawo kan mafita, ana dab da mu jawo kan mafita. Tunda dai mun tabbatar da cewa da manyan da 'yan siyasan da manyan da muke ganin wai manyan mu ne, da malaman da suke damun mu da masifa, da kuma iyayen gidan 'yan siyasa da suke damun mu da siyasa, na rantse da girman Allah, idan ba ku mai da hankalinku guri ɗaya kun zo kun duba abin da yake damun mu ba, wallahi azin za a yi bari uban kowa ma ya rasa. Na rantse da girman Allah. Wata kan idan na fahimci fa shi mutumin arewa, in dai jifa ya tsallake kansa, to ya koma kan uban kowa. Idan ka ga mutumin arewa yana magana, to jifa ya same sa. Yanzu wa'annan yan ƙauyukan da kuke gani, idan akwai mamarka a ciki, ko akwai ƙanwarka a ciki, ko akwai yayanka a ciki, dan girman Allah zaka iya bacci? Zaka iya bacci? Zaka iya bacci? Wata in dai babu uwarka a ciki, babu ƙanwarka a ciki, babu yayarka a ciki, shikenan su suka jawo. Haka muka zama mu 'yan arewa, mu Hausawa, ba kishin ƙasa, ba kishin addini, ba kishin yare. Wasu 'yan iska, 'yan ta'adda su je su riƙe su da bindiga, a je a ta kashe su, ana wannan ɗinsu. Kuma a lokacin da wasu suka fito suna faɗan gaskiya, ko kuma kana fitowa kana kumfar baki kana gayan a gyara, sai a je a aiko ma'aikata tun daga Abuja zo su tsame ka, su kama ka, a lokacin da za su tsallake Zamfara, su tsallake Kaduna, su tsallake Kebbi, su tsallake Sokoto, su taho har cikin inda kake lokacin zaka je gida su kama ka, amma ba za su iya zuwa su shiga jeji su yi mana maganin 'yan ta'addan nan ba. Ko kuma sannan idan ka gan mu mun fito a midiya muna ihu, muna ihu, muna ihu, to abin ya shafe mu. Idan abin bai shafe mu ba, shikenan babu ruwan mu. A hakan kuke tunanin za mu kawo arewa canji? A hakan kuke tunanin za mu yi gwagwarmayar da za mu kwaci hakkinmu a wajen wa'annan barayin, a wajen wa'annan da suke kashe mu, a wajen wa'annan da suka rikitar mana arewa, a wajen wa'annan da ba sa kallon mu a matsayin 'yan Najeriya, kullum ana kashe mu a hakan? Na rantse da girman Allah, in dai ciwon dan uwanka bai zama ciwon ka ba, to haka za a yi ta tafiya. Shi yasa kullun ciwon safe daban, na rana daban, na dare daban, na yamma daban. Wallahi mun ji kunya mu 'yan arewa wallahi. Wannan ita ce dama ta ƙarshe, kuma ita ce dama ta farko. Na rantse da girman Allah, ku yi mana maganin wannan masifar, ku yi mana maganin wannan abun. Yanzu a cikin 'yan kwanakin nan, 'yan bindigan nan suna nan suna ta garkuwa da iyayenmu da yayunmu da ƙannenmu. Kai kana ganin mutum kaga magidanci ne, amma ya zo an maida shi mahaukacin dole. Shi ba a fursun ba, shi ba ciwon hauka ba, an mai tiki an ɗaure shi kamar yadda za a ɗaure dabba, a ɗaure akuya, a ɗaure rago, a ɗaure saniya, haka za a mai.
Kuma ana ce mai ya tashi da gudu zai tashi, an zo an ɗaure musu wani abubuwa. Kuma ku kuna kallo, ku 'yan arewa. Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Allah wadaran naka ya lalace. A hakan kuke tunanin cewa za mu kalle ku? Shi yasa ko da yaushe idan muka ce muku arewa babu manya, arewa ga baki ɗaya ta mujawaratan mu ga baki ɗayan mu azzalumai ne, ba mu san ciwon kanmu ne ba, wallahi ba ma yadda. Na farko mu ba zaman lafiya aka ba mu ba, ba wuta aka ba mu kara babu da za mu zauna a cikin gidanmu mu ji daɗi, mu fita ne wajen kasuwancin mu yi amfani da ita. Ba hanya aka ba mu barantana mu ce za mu yi sufuri mai kyau. An zo an ƙaƙaba mana talauci na masifa, kuma ana bin mu ana kashe mu. Kuma wannan abun baya faruwa a kowace ƙasa face sai a Najeriya. Ba za ka ji shi a majauratin maƙotanmu ba, in ma ka ji su to sai dai ka samu cewa sun yi nasara yau, sun yi nasara gobe, sun yi nasara jibi, amma kullum mu sai dai a yi nasara a kanmu. Kuma abin zunzurutun bakin ciki sai ya rabe biyu, sai ya bare kudu ya dawo arewa. To na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, wallahi al'azim za mu yi kira kamar yadda muka yi kira wancan lokacin, kamar yadda muka yi kira aka daga tutar Rasha, duniya ta ganku ta san halin da kuke ciki azzaluman arewa, aka nuna duniya cewa ku azzalumai ne, ba kwa maganin ƙasar ku. To wallahi wannan karan za mu yi kira a daga tutar Iran. Wallahi tutar Iran za mu yi kira a daga. Wallahi za mu kira duk wani matashi dan arewa da dai mu zauna a dinga mana wannan ɗauki ɗaɗɗayan. Yau ga Maiduguri nan ta dawo jadid, ta dawo sabuwa, ga Zamfara nan ta dawo sabuwa, ga Kebbi, ga Kaduna, ga Zaria, ga Kaduna, ga Katsina, duka sun dawo sabuwa. Amma ba za ku haɗu ku daure da ku da wa'annan malaman da kuma sarakunan da 'yan siyasan ba. A kowa idan ya ɗauko kawai ɓangaren sa siyasa zai ci mulki, kuma idan ka zo ka ci ɗin haka za ka bari a yi ta tafiya da ku. Wannan raina hankalin ya isa. Ku kawo mana maganin abin nan ko kuma mu tarwatsa wa duniya. Na rantse da Allah za a yi zanga-zangar da ba a taɓa yin irin ta ba. Za mu yi zanga-zangar da duk wani wanda ya fito zanga-zanga tutar Iran zai daga, dan duniya ta san halin da muke ciki kuma mu faɗa abin da yake tafiya. Wallahi kuma dole yadda aka kunyatar da ku wancan karan, aka kunyatar da ku ƙasashen duniya suka dinga yaɗa ku ana zagin ku. Na rantse da Allah ko za mu mutu ko za a kashe mu sai mu aiwatar da wannan abun. Abun nan na arewa ya ƙare. Abun nan muna bin ku a hankali ya ƙare. Idan bai ƙare ba fa, na rantse da girman Allah, Allah baya bacci. Ku bar gani cewa kuna da 'yan daudin sojoji, kuna da 'yan daudin DSS, kuna da duk wasu ma'aikatan Najeriya wanda kuka tara kuka ba su kaki kuke leading ɗinsu, kun ɗauke su domin su kare lafiyar mu, amma suna kallo ana zaluntar mu sun ja baki sun yi shiru. Allah wadaran ma'aikatan Najeriya gabaki ɗaya, Allah tsine muku albarka. Ba ku da amfani wallahi, ba ku da amfani wallahi, ba ga amfanin ku ba, ba mu ga amfanin ku ba wallahi. Yau yaranka yaraina, ɗan uwana, a zo a kama shi a je a ɗaure shi a jeji, gobe da safe a tafi da kanwarsa yana kallo. Wa'annan wanda aka turkar da su gabaki ɗaya a gaban mutane ake zina da 'ya'yansu. Amma a lokacin da gabaki ɗaya kun je kun ɗauka wani kafiri ne, wani shege ne, wani ɗan iska ne, a'a 2000 a 2027 ni zan ci zaɓe, ni zan ci zaɓe, kaza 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 kaza. Idan kaga kayi ihu to jifa ya faɗa kanka, jifa ya faɗa kanka. Yau ga 'yan Kaduna nan, ga 'yan Zamfara, ga 'yan Katsina nan, kowa kama su ake ana kulle su, wasu har zanga-zanga suke fitowa suna tara hanya ba mai kallon su. Amma daga zaran an zo an taɓa wanda ya taɓa ka sai ku cika mana midiya, a sako wani, a sako wani, a sako wani. Ko kuma yau ga bidiyo wanda muka na 'yan Maiduguri yanda aka haɗa kanurai aka dinga musu yankan rago, har yanzu abin ya wuce ba a magana. Haka za mu tafi? Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, sai mun ɗauki mataki. Wallahi ba za mu bar ku ba, na rantse da girman Allah. Ku san yanda za ku yi ku da arewa. In kuma kuka ce ba haka ba fa, Allah baya bacci. Kamar yanda kuka shirya wannan matsakatsiya, akwai lokacin da Allah zai juya kanku, wallahi sai ku rasa inda za ku sa kanku. Na rantse da girman Allah, ku yi mana maganin wannan abin. Idan ba ku yi mana ba, wallahi da dai mu tafi a dinga mana wannan kisan illa, ba a ƙyale ɗan ɗariƙa ba, ba a ƙyale ɗan izala ba, ba a ƙyale ɗan sunna ba, ba a ƙyale ɗan shi'a ba, kai ba a ƙyale kiristan ba, in dai kai ɗan arewa ne kullum a cikin hatsari kake. Wallahi gwara mu nuna duniya cewa ga halin da muke ciki gabaki ɗaya mu ɗaga tutar Iran. Wallahi gabaki ɗayan mu mu kunyatar da ku kamar yadda muka kunyatar da ku, muka kunyatar ku da ku wancan karan. Saboda haka ku tashi. Ubangiji Allah sire ku, Allah ya sa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.